أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana musulmai. A yau insha Allahu muna so mu amfani da wannan dama domin ƙara tunatar da ‘yan uwana musulmai akan abin da ya shafi haƙuri. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun yi magana akan haƙuri, kamar yadda malamai suka kasa haƙuri kashi uku. Mun ɗauki na farko, wato asabaru ala ɗa'ati, haƙuri da juriya gurin yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya da kuma ɗa'a. A yau insha Allahu za mu ɗauki na biyu, wato asabaru anil ma'asiyati, haƙuri da juriya gurin barin saɓon Allah. Sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka za ka iya barin duk wasu laifuffuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana. Sai ka yi haƙuri za ka iya barin zina, sai ka yi haƙuri za ka iya barin sata, sai ka yi haƙuri za ka iya barin munafurci, sai ka yi haƙuri za ka iya barin ɗan kasuwa ne kai, sai ka yi haƙuri za ka iya ƙin cin riba, sai ka yi haƙuri za ka iya daina ƙarya, sai ka yi haƙuri duk za ka iya daina duk wasu laifuffuka da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta mana su. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fasbir sabaran jamila, ku yi haƙuri haƙuri mai kyau. Inna ma yuwaffa sabirina ajrahum bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yake cewa ina ba wa masu haƙuri ladansu ne ba tare da iyaka ba. Akwai waɗanda za ka ga nowadays, za ka ga saboda suna son mulki, saboda suna son kuɗi, ko suna son wani abu a duniya, za su je su yi ta saɓon Allah kala-kala. Wani ma shirka zai je, wani kisan kai, wani zina, wani ka ji an ce je ka yi zina da mahaukaciya, je ka yi luwaɗi da tsoho, je ka yi kaza, je ka yi duk ba abubuwan da ba sa faruwa a yanzu. Wanda hakan kuskure ne kuma hakan bai kamata ba. Sai ka yi haƙuri ka danne zuciyarka, duk za ka iya ƙin yin waɗannan abubuwan. Saboda abin dai da haƙuri bai baka ba, rashin shi bai isa ya baka ba. Babu wani mahaluki a duniya da zai zo ya ce ma ka yi kaza za ka samu kaza, face in Allah ya yi za ka samu abin nan. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Babu wani abu, babu wani mahaluki a duniya da zai zo ya ce ka je ka aikata wani laifi don ka samu kaza. In dai ya wuce ya ce ma ka je ka bi Allah subhanahu wa ta'ala, ka roƙe shi ya baka abu. To sai mun yi haƙuri mun danne zuciyarmu, musamman yanzu da rayuwa sai a hankula, sai mun yi haƙuri mun danne zuciyarmu za mu iya barin saɓon Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allahu, saboda lokaci a nan za mu dakata a wannan taƙaitacciyar tunatarwar tamu, sai zuwa sati mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya nuna mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.